Azabtar da 'ya'yan kishiya wacce aka saka ko wacce ta mutu ta bar 'ya'yanta a hannun kishiya sanannen abu ne da yake nema ya zama al'ada ga wasu daga cikin mataye. Wannan bai taƙaita da wata ƙabila ban da wata ba, a'a, ya taƙaitu ne akan mata, ko in ce ya game dukkan mata ne mafi yawa, sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi suna da rabo. Domin ko wannan aiki ne na 'yan wuta, ka rasa wanda zaka zalunta sai yaro ƙarami wanda bai maka laifin komai ba. Yaro fa, ka duba irin girma na Allah subhanahu wataala, ka duba irin girman saɓansa, amma Allah bai da ɗora alhaki akan yaro ba. Ba a buɗewa yaro littafi sai ya balaga, saboda alfarmar yaro hatta a wajen Allah subhanahu wataala. Da a ce za mu sawara cewa yaro zai iya aikata kowace irin alfasha, to fa ba shi da alhaki, saboda Ubangiji subhanahu wataala na tausayin yaro, yana jin kansa, ba zai ɗora masa hukunce-hukuncen da ya ɗora ba. To ya kuma kai da ba kai ka halicci yaro ba, ba kai ka samar da shi ba, sannan wanda kike taƙama mijinki ne, to shi kuma uban wannan ɗan ne. Wannan ɗan da kike azabtarwa ko ‘yar ta fi ki kusanci da wannan mijin da kike taƙama da shi. To amma rashin rabo na duniya da na lahira yana sa wasu mata suna zakkewa, suna wuce gona da iri, su riƙa azabtar da 'ya'yan kishiyarsu. Hakika abu ne da Allah ba zai bari ba, tun daga nan duniya za a fara wulaƙanta, sannan an zo mutuwa a haɗu da ɗacin mutuwa mai muni, sannan an shiga kabari a haɗu da azabar kabari, daga nan ranar gobe alƙiyama a tashe ta a cikin dukkan azzalumai a cusa su a wutar jahannama. Wannan wata mata ce da ba ta fatan rahmar Allah, ba ta fatan haɗuwa da ubangijin ta lami lafiya. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa suka cafke ta bisa zargin azabtar da 'ya'yan kishiyarta wacce ba ta gida. Duk da cewa an ɗora zargi ga shi kansa haƙiƙanin mai gidan, shi ma ya sakaci bai nuna damuwa ga yaran ba. Asali ma rashin kulawarsa ce ta sa ita matar ta gani hakan take azabtar da su yadda ta ga dama. Wannan bidiyo ya yawo a 'yan kwanakin nan. Bidiyo ne da yake cike da darussa, yana da kyau mu kalle shi kuma mu yaɗa shi domin mata masu irin waɗannan mugayen ɗabi'un su ɗauki darasi su daina.
Bayan bayyanar wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta, inda aka hango wata matar aure take azabtar da wasu ƙananan yara mafi ƙarancin shekaru, hakan ya taɓa zukatan al'ummar jihar Adamawa, ciki ma har da ita karan kanta gwamnatin jihar Adamawa. Kankace Kobo dai, mataimakin gwamna Fintiri kan abin da ya shafi harkokin tsaro a jihar Adamawa, wato Honorable Ahmad Lawan, ya ba da umarnin gaggawa domin a binciko wannan mata kuma a kama ta. Lamarin da ya sa 'yan sanda suka yi ruwa da tsaki na ganin cewa sun kamo wannan matar domin a gurfanar da ita a gaban shari'a, ita ma ta girbi abin da ta shuka. Ko da aka garzaya da yaran zuwa asibiti, an tarar da cututtuka da dama waɗanda suke fama da shi sakamakon yunwa da azabtarwa da ake musu. Guda daga cikin yaran, ko kuwa ma dukkaninsu, an same su da ciwon olsa da kuma cutar malaria da typhoid da wani cuta da ake kira kwashoko. Wannan al'amarin dai ya faru ne yau a garin Yola da ke jihar Adamawa, inda yanzu haka dai tuni jami'an 'yan sanda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa sun cika hannu da wannan matar.
Tana dukan su, ba ta ba su abinci, ba ta barin kuma kowa ya taɓa yaran. Na ce kamar ya? Ya ce me? Na ce bari dai in tashi je da kaina. Na taso da kaina, na kira wani colleague ɗina, muka tafi, muka je muka same ta a gida, ba ta nan ma. Na yi sallama, na fito da ID card, na ce mata ga an turo daga ofis, ina buƙatar ɗaukar yaran. Sai ta ɗauki ‘yarta suka tafi asibiti da maman da yarinyar ta. Na ɗauko yaran suna zaune kai da ta a tangale, ba su da ƙoshin lafiya, yunwa da komai na damun su. Na ɗauke su sai na yi da su civil defense office. Daga wurin na zo da su asibiti, na ɗauke su na zo da su asibiti, daga asibiti shi na fama da su asibiti tun daga safe muna asibiti da su har yanzu nan, sai yanzu nan muka dawo daga asibiti.
Wani result kuka samu a asibiti dangane da yara?
Mun samu result a asibiti daga yadda su suna da ulcer, suna da ciwon malaria da kuma typhoid. Shi ne result abun da ya bayar a asibiti.
Kamar shekarun yaran nawa?
Kai, wannan yarinyar ƙarama ba ta kai shekara 1.5 ba. Ɗaya namijin nan bai wuci shekara 3 ba shi.
To amma menene dalilin da ya sa haka yake faruwa a binciken da kuka yi?
A binciken da muka yi, irin da mijin ne, kamar matan ta fi ƙarfin mijin, ba ta kula da yaran, ba ta damu da yaran ba. Shi kuma mijin komai aka gaya mishi baya amfani da magana. Har maƙwabta ma, abun da na bincike, maƙwabta ma sun nuna cewa careless ɗin mijin ne, bai cika damuwa ma da yaran ba ma, ko da sun zo sun faɗa mai ga abun da wani take ma yaran, bai damu da su ba ma. Sai ya ƙara ma ƙara dukan ma yaran, abun da suka nuna min kenan.
Yaranta ne ko kuma?
Ba yaranta ba, yaran kishi, ya riga ya saki maman, maman ba ta gida.
Amma ita tana da yara a gidan?
Tana da yaro ɗaya a gidan na mace.
Kun samu yaronta cikin halin da kuka samu wannan?
Ina, yaron ta cikin ƙoshin lafiya yake. Amma wayannan ba lafiya gaba ɗayansu.
To yanzu wace kira kuke da shi, ko za mu so mu ji sunanki?
Hassana Ibrahim Shida.
To Hassana, menene alaƙar ki da wannan yarinya da kika riƙe?
Eh to, muna makwabta ne da su.
Me za ki iya gaya mana dangane da halin da yarinyar take ciki?
Eh, suna tana dukan su ne, to ita da yayanta. Ya matan sai dai tana dukan su, ba ta ba su abinci. Ko ta yi girki ma ba za ta ba su abinci ba. Ran safe, rana, dare duk dukan su ake yi, su dukan su biyu ɗin. Yanzu haka yarinyar nan dai ba ta da lafiya, sai da aka kai ta asibiti.
Kamar tun yaushe wannan mata ta fara yin wannan abu?
Eh to, ya ɗan jima, zai kai ko wata 5 ko 6 haka.
Da ta fara dukan yaran?
Eh.
Yanzu yarinyar nan ta kai shekaru nawa a tunaninki?
Eh, bata kai shekara 2 ba kam.
Wannan ɗin?
Eh.
Kenan ma tun kafin a yaye ta ko kuma bayan an yaye ta ne ta fara mata wannan?
Eh, ina ga tana da shekara 1 ne sai aka dawo da ita gunta.
Ina mamansu take?
Mamansu tana ta Shelleng.
Ba ta gidan ne?
Eh, ba ta gidan, sun rabu da mama.
Amma ita matar da ake zargi take azabtar da yaran tana da yara a gidan ne?
Agola ne a cikin gidan take da shi namiji.
Ita ma ta zo da wani yaro ne daga gidan?
Eh.
Ba ɗan mijin ba ne?
Eh.
To amma an ce kamar wannan yaran suna fama da yunwa da kuma ciwon olsa duk da ƙananan shekaru da suke ciki.
Eh.
Me kuka shaida dangane da ba su abinci da sauransu?
Eh, yanzu, yau dai aka tura mu asibiti, aka je aka yi test, aka samu suna da ulcer, suna da typhoid da malaria.
To yanzu me za ki iya cewa kan wannan da yanzu gwamnatin jihar Adamawa da ma jami'an tsaro suka shiga lamarin, duba da irin namijin ƙoƙari da ku community kuka yi domin ceto rayuwar waɗannan yara?
Ina kira ga gwamnati dai a ƙwace ma yaran nan haƙƙinsu. A hukunta ta yadda ita ma za ta sha wahala kamar yadda take ba su wahala.
To Allah.
A taƙaice dai yanzu ka zan iya cewa akwai alaƙa na da su, 'ya'yan abokina ne, amma ban tashi sanin wannan ba. Sanda aiki ya tashi daga baya ne na samu saƙo 'ya'yan abokina ne.
Wani irin saƙo ka ji, kuma da ka ji saƙon ya ka ji a ranka?
To a gaskiya na ji abun wani bambaran kwai haka, ban ji daɗinsa ba. Kasancewa ina gida ne ina kwance, na dawo masallaci kenan. Sai State Security Advisor shi Honorable Ahmad Lawan sai ya buga min waya. Yake cewa maza maza akwai numban da zai turo mini guda biyu. Ɗaya na DPO, ɗaya kuma na wata yarinya ne tana asibiti. Maza maza in je in nemo su, in ji kuma me yake tafiya. Shine sai na sauri na buga wannan numban. Da na buga numban ɗin sai suka amsa suka ce suna asibiti na Aliyu Mustapha. So sai na garzaya zuwa wannan asibitin, sai na tawar Allah cikin ikon shi mutanen community sun yi huɓɓasa na abun da ya dace. Abun da ya dace nan na samu sun riga sun yi jinyan yaran har an rubuta musu thesis da scanning da sauransu. So shine kenan nake tambaya na yaran, aka nuna min su, na kalli bayan su ba kyan gani, jikinsu ba kyan gani. Nake tambaya wannan kan uwar ne ta yi ko kuma menene? Shine sai ake ce min a'a, ya dikko ce. Ya dikko, eh. Shine sai na sake ɗaukan waya na, na buga ma State Security Advisor shi Honorable Ahmad Lawan, nake ce mishi ga abun da ya faru, na yi bincike na kuma yaran suna gabana yanzu kuma ina asibiti. Shine ya ce to in kira DPO. Ubangijin Allah ka shi wa DPO Yola South albarka, ina kiran shi one dial ya ɗauka. Da ya ɗauka nake gaya mishi ga sako da aka bani, ga abun da yake tafiya. Ya ce na yi bincike, na ce na yi bincike, yanzu ina tare da yaran, ina tare da kowa. Ya sake haɗa ni da DCO sa, ya ce shi baya nan amma duk abun da ya kama a yi shi. So mun zo hukuma na Yola South Local Government, Ubangijin Allah ya musu albarka. Sun yi tattaki, sun yi binciken maganan, sun yi hotuna, sun yi komai, suka ba da hukuma aka je aka ɗauko wannan matan a gidanta, aka kawo ta.
Yanzu me kuke buƙata a yi wa wannan mata?
Eh to, abun da muke buƙata a yi wa wannan matan kam, ita gwamnati, hukuma ta fi mu sanin me ya kamata. Domin ni kaina a yanzu haka da na mallaki hankalin kaina, ni ma na gwamnati ne. Domin da raina da dukiyana duka yana ƙarƙashin kulawar gwamnati. Ɗaya kenan. Dan yaran nan kamar na macen nan bata wuce shekara 1 da wata 5 ba in ma ta yi, abun tausayi bin kola. And then kamar shi namijin nan in yayi ne shekara 2 da wani abu zuwa 3 in ma yayi ne. So yaran nan har an zo an bincika an tawar da ulcer a ciki. An zo an tawar da akwai irin ya sunan ciwon da yake kumbura ciki kamar kwashiorkor ne ko menene ɗin nan. Kaga duk wannan abun tausayi ne ga yara da.
Ba su wuce shekara 1 da wata 5, shekara 2 ko da wata 8 ko shekara 3 ba. So ɗa ɗa na kowa ne. So uba da wannan ma nake so in kira communities namu gaba ɗaya. Ubangijin Allah ya musu albarka, su yi koyi da abun da community nan suka yi. Don kaga an ce ta fara azabtar da yaran nan tun jiya da daddare. So har yau da safe bai musu ba, suka ɗauka a bidiyo da sauransu suka ta turawa har ya kai ga ya shiga inda ya dace. Shine muke kira kullum, in ka kalli wani abu, ka ce wani abu don hukuma ta yi gaggawan ɗaukan mataki. So yanzu wannan yaran ba mu san ina Allah zai tsaye da su ba, ba don community nan sun yi sauri sun ce wani abu ba. Kaga mu kuma a matsayin ofishin da yake wakilta shi state security advisor na ba da tsaro da wanzar da zaman lafiya, kaga ya tabbatar wannan za ta kawo zaman lafiya ne, ya yi assigning dina na gudu na je na yi. Da wannan muna gode ma communities, da wannan muna gode ma DPO na ƙaramar hukumar Yola ta Kudu da shi da ma'aikatansa gaba ɗaya, yadda suka ba mu goyon baya, su ci gaba da ba da goyon baya akan haka. Kuma sauran bayin Allah na gari, don Allah, duk ran da ka kalli wani abu, kar ka ɓoye mai laifi, ka ce wani abu domin hukuma su zo su ce wani abu. Banda ɗan sanda ko irin su human right da sauransu, duk za mu bi ma yaran nan kadunsu.